So ya zama sila, Yasmina ta ki yarda ta ba wani zuci. Ta bu duniya, rudinta kuma shi zai hana ta yi bacci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum wassalam.
Ina wuni, mama?
Lahiya lau. Zainab, kina lahiya?
Yasmin tana nan, mama?
Yasmin ba ta nan, ba ta gaya miki ba?
Wallahi ba ta gaya min. Kwana biyu ina kiran wayarta ba na samun ta.
Allah sarki, Yasmin na Ghana wurin 'yan uwan babanta.
Wayyo, kuma ba ta gaya min ba. Ina iya samun namban wayanta?
Eh, kina iya samu, bari in ɗauko miki.
Ok, to mama.
Wa alaikum salam. Ah, Amir. Lahiya limi Amir. An dawo daga makaranta. To yayi kyau. Yayi kyau. Ah, Amir. Zo. Wai Amir, dami dami ake koya muku a makaranta?
Karatun shiga ban ɗaki.
Ah, masha Allah. Karatun shiga ban ɗaki da na hutuwa daga ban ɗaki ko?
Eh.
To, ina sauraron ka.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is.
Alhamdulillah. In aka shiga, to in aka fito fa?
Gufranaka.
To yayi. Amir, gaskiya na ji daɗi. Kuma insha Allah akwai wata kyauta ta musamman wadda zan baka saboda wanga ƙoƙarin da ka yi na fahimtar karatu da kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ah,
Ah, yau da da mahaifi ne ake ganawa.
alaikum Amir, gaskiya to tashi shiga, tashi shiga.
Insha Allah.
Sai na shigo kaji insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam yaya.
Wa alaikum salam. Kana lahiya? Ya kwana biyu.
Lafiya kalau.
To madalla, kai ne a yanzu a tela yanzu.
Alhamdulillah. Inda ne kai cikin rana.
A to madalla. Dama Amiru ne ya fito daga makaranta, ina tambaya ta abin da aka koya musu a makaranta. To shine ya ce an koya musu karatun shiga banɗaki da kuma na hitowa daga banɗaki. To shine abin ya birge ni kuma ya sa ni farin ciki da jin daɗi. Ya sa ni mai alƙawarin ma wata kyauta ta musamman wadda insha Allah zan ba shi ita.
Gaskiya ne yaya, haka kowane uba ya kamata ya riƙa kula da ɗansa. Shi zai sa yaro ya samu tarbiyya mai nagarta.
Haka ne maganar ka Hamza. Ita tarbiyya daga gida take farawa, saboda ya dace gare mu mu uwaye mu kula da tarbiyyar 'ya'yan da Allah ya bamu. To Allah ya sa mu dace Hamza.
Amin amin yaya.
To madalla.
Eh, dama yaya maganar shagon da na ce muku zan buɗe ne.
Ah, to ina jin ka.
Haka ne, dama na samu guri ne nake so in je nan buɗe shago mai kyau saboda wurin yana da amfani da nagarta.
To madalla, kuma abin da nake so gare ka, ka kula. Saboda shi sabon wuri, wuri ne wanda ya kamata mutum ya sa idanu kuma ya san suwa da suwa ne ke zauwa a wurin, ko ba haka ba. Saboda kada ka je ka zuba idanu kana kallo kawai ka zo ka ga waɗanda bai kamata ba sun zaka.
Track tana
Gyaran kafafuwa. Kazalika suna sai da turaruka, wato parfum, da kuma mayuka na gyaran fata. Duk za ku same shi ne a wajen Kiki Coiffure. Shi yasa a kullum saurayina idan zai yi aski bana barin ya je wani waje idan ba a wajen Kiki Coiffure ba. Domin wajen Kiki Coiffure waje ne da aka shirya don jin daɗi. Za ka yi askin ka cikin lumana da jin daɗi.
Kwarai kuwa, wannan haka yake. Kiki Coiffure suna iya zuwa har gidajen ku su yi muku aski da ku da iyalanku su dawo. Kiki Coiffure yana nan a Rampon Balakon da zarar kun zo, ko kuma ku tuntuɓe shi a lambar wayarsa kamar haka.
Haba mai gida. Yau fa kwana 3 idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zo ka kwanta, sai dai ka kwanta a biskan wanga abu.
Ai wannan matsalar taki ce kamar ƙarfe take gaba ɗaya, idan na kwanta sai in ji jikina gaba ɗaya yana ciwo.
Dole jikinka ya maka ciwo, saboda idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zakkuwa ka kwanta, sai dai a kasan nan.
Wallahi ƙarya kike, ba wai dan ina kwana a ƙasa jikina yake min ciwo ba, dan dai ina kwana akan wannan matsalar taki ce jikina yake min ciwo.
To mai gida, ni ban san ya kake son na yi ba.
Ok, baki san yadda zaki ba ko? To daga yau na daina kwana akan wannan matsalan idan dai ba sake ta kika yi ba. Kin ga ma tafiya ta.
Mai gida.
Salamu alaikum, amarya, amarya. Amarya. Amarya, lafiya? Me ya faru? Kaman ba kya cikin farin ciki.
Wallahi ƙawata, angona ne ya ce min ba zai sake kwana akan matala ba ta ba, saboda idan kwanta jikinsa yana masa ciwo.
Wannan abu mai sauƙi ne. Ƙawata, sai da na faɗa miki tun kafin kin aure. Na ce miki idan za ki sayi mantala sai etablissement Awal Musa. A nan ne za ki samu mantala mai quality da kuma garanti. Bayan wannan kuma suna da mantala Bitafam da Amarya Musu. Ga laushi kuma ga taushi, idan ka kanta biskansu ba ka ma so ka tashi. Etablissement Awal Musa ba su tsaya nan ba, suna mai da tsohuwar mantala kamar sabuwa. Saboda wannan kamfani suna da sauƙi sosai.
To ƙawata, yanzu ya za mu yi?
Wannan abu mai sauƙi ne, yanzu ki tashi mu je etablissement Awal Musa don biyan buƙatunmu.
Etablissement Awal Musa etablissement ne mai ƙera muku mataloli masu laushi, masu tafshi, har da quality ma, kuma har da garanti. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, etablissement Awal Musa ba sababbin mataloli kaɗai yake kawo muku ba. Kuna iya kawo tsohuwar matalanku a maida muku shi sabuwa, kamar ma sabuwar kuka saya. Etablissement Awal Musa yana nan a daidai Ramfon Balafon kusa da Isaka Idrisa Larabu. Domin ƙara bayani, ku tuntube mu akan lambar mu kamar haka.
Dama ba wani abu ne ba, kwanakin baya na yi mazance na sa wa'ansu aiki, ba su min aikin yadda nake so ba. Don shi yasa na ce ina da yaƙinin kai za ka iya min aikin yadda ya kamata. Wani manaja na wani kamfani na je wurin shi, na ce ya sa min hannu cikin takarduna, amma ya nuna mini jiji da kai, shi wani shege ne. Amma ba matsala, ina da tabbacin da za ku iya yi mini abin da zan sa ku. Ina son bayan ya sa hannu cikin takardun nan, ɓadda min shi.
Oga, an ku kare. Ya kuka ce? An ƙara wannan zance, oga.
Kirari.
Kawai jira amsa. Oga, kai gaba mu kuɗi mu sha ƙwaya. Kai gaba mu kuɗi ka sa mu kashe, ka sa mu bari. Oga, sai kai.
Da fatan dai za ka iya.
Oga, an ƙare.
Ku ji aikin da ya ba da. Da ya kai masu magana.
Sun amince ne a haka nan. Sun amince haka magana take.
Allah ya ba da sa'a.
An ku ƙare, oga.
So ya zama sila, Yasmina ta ki yarda ta ba wani zuci. Ta bu duniya, ruɗinta kuma shi zai hana ta yi bacci.
Da Allah, ko Yasmina tana ciki?
Yasmina?
Na'am.
Au, kai ba maka da labari kenan. Ai Yasmina jiya jiyan nan ta bar ƙasar nan, domin kuwa ta tattara ina ita nata ta tafi Ghana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duba da idanunki yanda nake son ki.
Yasmina ta yi tafiya.
Ta yi tafiya mana. Jiya ta tafi Ghana, ta koma Ghana.
To da Allah shi ne za ta dawo.
Ko ni ya zan in sani kai.
Shashin ƙaunar ki ya zarce faɗin baki. Nisan ki ya zam cuta ta zo ban magani. Yasmina, ina son ki. Sai dan ki gani, taimaka ki kula da ni, kar so ya yi min lahani. Tsuntsun so ya sauka dodar kan bishiyar ki.
Wai ni ƙawata, ya labarin auren Zuwaira ne?
Auren Zuwaira, kin san ko waye za ta aura?
A'a.
Alhaji Malam Kasim.
Ni ko na san Alhaji Malam Kasim. Kice za mu sha babban biki.
A haba, sosai makwa.
To Allah nuna mana rana.
Amu. Ƙawata, ina son miki magana akan wannan ɗadama. Ya kuka yi da shi, ya kuka kare da shi ne wai?
To yana nan, kin san shi akwai shi da naci. Sai bibiya ta yake.
A haba. Ki haƙuri manan ke ma. A dalilin ki zai iya takan zai iya samu shiryuwa.
Eh, haka ne, ni ma haka na gani.
Wanka.
Amma kuma gayan yana nan ban laifi. Ni ma na fara san shi.
Ni na san sai an yi haka.
Ki ƙawata, mu tafi kin gani.
Shikenan, mu je to.